You, Jesus. Hallelujah. You are who you are.
Kaunataccen Ubangiji, barka da warhaka, godiya ga Allah Ubangiji wanda ya ba mu zarafi mu ga wannan rana, ranar Laraba, kwanan wata 28 cikin watan 7, watan Juli, cikin shekarar 2021, inda za mu ji fassarar Open Heavens Devotion a kan jawabinmu ya ce jinin Yesu, jinin Yesu. Inda aka ba mu karatu yana daga Ibraniyawa Sura 9 aya 24 zuwa 28. Ibraniyawa Sura 24 aya 22 zuwa 28 za mu ɗauki karatu. Ko da yake karatu na daga 24 zuwa 28, amma buƙata zai sa mu mu fara daga 22. Domin Almasihu bai shiga wani wuri tsarkaka da mutum ya yi ba, wanda yake sura ne kawai na gaskanta cewa, a'a, sama kanta ya shiga domin ya bayyana a gaban zatin Allah a yanzu saboda mu. Ba kuwa domin ya riƙa mika kansa hadaya akai-akai ba ne, a'a, kamar yadda babban firisti ke shiga wuri mai tsarki a kowace shekara da jini da ba nasa ba. Inda haka ne, ashe da sai lalle ya ta shan wuya akai-akai kenan tun daga farkon duniya, amma yanzu ya bayyana sau ɗaya tak a ƙarshen zamani domin ya kawar da zunubi ta wurin mika kansa hadaya. Tun da yake an ƙaddara wa ɗan adam ya mutu sau ɗaya ne, bayan haka kuma sai shari'a. Shi Almasihu ma da aka mika shi hadaya sau ɗaya tak domin ya ɗauke zunubin mutane da yawa, zai sake bayyana bayyana ta biyu, ba a kan maganar kawar da zunubi ba, sai dai domin ya cece waɗanda suke dokin zuwansa. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Inda aka ba mu nasi yana daga littafin Firistoci. Littafin Firistoci Sura 17 aya 11. Littafin Firistoci Sura 17 aya 11 ita ce inda aka ba mu nasi. Nasi na nan kamar haka: Gama ran nama yana cikin jinin, Ubangiji kuwa ya ba su shi a bisa bagadi domin a yi wa rayukansu kafara. Gama da jini ake kafara saboda akwai rai a cikinsa. Nasi na daga littafin Firistoci Sura 17 aya 11. Gama ran nama yana cikin jinin, Ubangiji kuwa ya ba su shi a bisa bagadi domin a yi wa rayukansu kafara. Gama da jini ne ake kafara saboda akwai rai a cikinsa. Idan an ce kafara, ita ce kalma da ake ce atonement a cikin Turanci. Atonement ita ce kafara. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci nasinsa. Amin. Bari mu ji fasarar sako da Ubangiji Allah ya bayar a wannan safiyar Laraban nan. Kaunataccen Ubangiji, akwai iko cikin jinin Yesu, kuma za mu ga wannan cikin Leviticus Sura 17 daga 10 zuwa 12. Leviticus Sura 17 daga 10 zuwa 12, wato inda muka yi karatun nasi, amma a ƙara 10 da kuma 12. Za a ga cewa Ubangiji Allah ya ba da dokoki guda bakwai waɗanda za a kiyaye su game da cin wani abu. Wato menene wannan batun jini? Duk wani abin da yake da jini Ba za a ci da jinin ba, babu. An bayyana mana cikin Nasi cewa na farko, a san cewa rayuwar ran dabba yana cikin jinin ne, a fahimci wannan. Na biyu kuma, Ubangiji Allah ya zaɓi jini domin ya zama shi ne za a yi kafara da shi. Haka kuma ta gurin wannan kafaran da jinin nan za a samu gafarar zunubai. Za mu ga wannan a inda muka yi karatu a Ibraniyawa Sura 9 aya 22. Ibraniyawa Sura 9 aya 22 ya ce, duk kowane abu ta wurin doka za a tsarkake da jini ne. Idan ba tare da zub da jini ba, ba za a samu kafara ba, wato ba za a samu tsarkakewa ba. Kaunataccen Ubangiji, jinin Yesu Kiristi yana da amfani ga dukan halitta, domin an fahimta cewa wannan jini a cikin sama da cikin duniya ita take tsarkakewa daga zunubi. Idan muka duba littafin Yahaya ta fari Sura 1 aya 7, littafin Yahaya ta fari Sura 1 aya 7 ya ce, idan muna yawo cikin haske, wato idan mun kasance masu tafiya cikin hasken Ubangiji, da yake shi Yesu Kiristi shi ne haske, to lalle muna zumunta tare da shi kuma tare da junanmu. Hakan nan kuma jinin Yesu Kiristi shi ne zai tsarkake mu daga dukan zunubai, wato zai kuɓutar da mutum daga zunubi. Wannan mun gan shi a Yahaya ta fari Sura 1 aya 7. Kaunataccen Ubangiji, tare da jinin Yesu Kiristi, duk wani mai bi yakan zo kai tsaye ya shiga gaban Ubangiji domin dalilin jinin Yesu Kiristi. Hakan nan kuma za a iya shiga gurin Ubangiji, wato tsarkakkiyar kursiyarsa a cikin duniya da kuma cikin sama. Har yanzu Ibraniyawa Sura 10 aya 19, Ibraniyawa Sura 10 aya 19 ya ce, bisa ga wannan ‘yan uwa, samun shigan tsarkakkiyar guri kai tsaye, wato shiga gaban Ubangiji, an same shi ne ta wurin jinin Yesu Kiristi da ya zubar. Kaunataccen Ubangiji, za mu iya mu ga cewa daga Ibraniyawa Sura 10 aya 19, Ibraniyawa Sura 10 aya 19, cewa jinin Yesu Kiristi yana ba da zarafin a shigo ga Ubangiji, wato a zo gabansa. Hakan nan kuma a samu morar duk abin da ake nema a gurin Allah. Kaunataccen Ubangiji, amma mu tuna fa akwai wa'insu ka'idodi ko kuma dokoki wadda ake buƙata, wanda za a iya yi da jinin Yesu Kiristi. Akwai waɗansu abubuwa da za a iya mora ta wurin jinin Yesu Kiristi. Wa'annan ya ƙunshi kamar alal misali mutum ya rufe kansa da kuma kaunatattunsa da jinin Yesu. So da yawa za mu ji a Turanci ana ce "We plead the blood of Jesus." Wato mutum zai iya rufe kansa da ‘yan uwansa da jinin Yesu Kiristi. Hakan nan kuma ta wurin cin jibi, duk lokacin da aka ci jibi, wato an sha jinin Yesu Kiristi ne kuma an ci naman jikinsa. Bisa ga wannan, idan mutum ya sha abin da tsarkeke ne, ya ci tsarkaken abu, to shi ma sai samu tsarkakewa. Lalle ne aljani suna tsoron jinin Yesu Kiristi. Don haka za a iya amfani da jinin Yesu Kiristi a rufe gidajen kaunatattu da kuma muhallinsu da kewayen, wato ta wurin jinin Yesu Kiristi. Kaunataccen Ubangiji, za a iya roka domin jinin Yesu Kiristi Ya kasance bisa ga abin da za a ci ko abin da za a sha, domin kada wani aljanu ya taɓa irin wannan. Kaunataccen Ubangiji, jinin Yesu Kiristi yana da iko na warkaswa da kuma kuɓutarwa daga dukkan wani hari na Iblis, har da irin hari daga gun mayu, maza da mata mayu, haka kuma daga duk wani waɗanda suke na gurbin duhu ne, wato kungiyan duhu, duk jinin Yesu yana iya kuɓutarwa daga hannayensu. Kaunataccen Ubangiji, jinin Yesu Kiristi fa mu tuna ko kuma mu samu fahimta cewa gaskiya za ta yi aiki ne kawai ga waɗanda suka karɓe shi suka zama nashi. To, waɗannan ne za su samu kiyayewa na Yesu Kiristi. Don haka, kaunatacce, a tuna ashe wanda aka maye haifuwarsa, waɗanda kaunatattu da suke sun ba da kansu sun karɓi Yesu, an maye haifuwansu kuma suna rayuwa tsarkakiya, su ne suke moran wannan kiyayewa na Yesu Kiristi. Amma kaunataccen Ubangiji, idan mai zunubi ya tuba ya dawo gun Ubangiji, to lalle kaunataccen da ke tuba za a iya a mori wannan kiyayewa, a kuma tabbatar an shiga rayuwa mai tsarki domin a mori kiyayewa na jinin Yesu Kiristi. Tambaya a ƙarshe ita ce, shin kaunatacce, an mallaki jinin Yesu Kiristi har ta rufe kaunatacce? Bari ansa ta zama i. Inda kuma ba haka ba, ba wani dogon abu ba ne, amma a ba da gaskiya cewa Yesu ya mutu ya tashi, a kuma yi furci da baki, a ce, "Ya Ubangiji, daga yau ni naka ne, na tuba. Na ba da gaskiya ka mutu kuma ka tashi daga matattu. Kai da ba mai zunubi ba ka zama mai zunubi domin in zama tsarkeke. Kai da mai arziki ne ka zama talaka domin in zama mai wadata mai arziki. Na gode maka domin na san yau an rubuta sunana cikin littafin rai. Daga yau ni naka ne. Ka bani iko in zama naka har abada. Amin." Kaunatacce, idan an maimaita wannan addu'a, an karɓi Yesu Kiristi kenan. Inda aka ja hankalinmu a yau, inda ake mai da hankalinmu ya ce, kaunatacce a wanke kai cikin jinin Yesu Kiristi a yau, a wanke kai cikin jinin Yesu Kiristi. A tuna fa wannan abu cikin ruhu ne, ba abin da ake gani da ido ba, ba wai za a tara jini a je a faɗa ciki ba, a'a. Ta zuciya, idan mutum ya furci da bakinsa ya ce, "Ya Ubangiji Yesu Kiristi, na nemi mafaka cikin jininka, na kare kaina da jininka, na tsoma kaina cikin jininka, bari jininka ya kiyaye ni ya albarkace ni." Idan aka yi wannan, shikenan an yi daidai. Inda ake bukatar mu mu yi karanta bishara cikin shekara, karatun bishara cikin shekara har yanzu ana Zabura, Zabura 84, 85 da 86. Zabura 84, 85 da kuma 86 su ne za a karanta domin karanta bishara a shekara. Kaunataccen Ubangiji, kada a manta wannan Laraba yau 28 cikin wata na 7 shekara 2021, kan jawabinmu ya ce jinin Yesu, jinin Yesu. Bari Ubangiji Allah ya sa wannan Laraba ta zama mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, za mu sake samun wata fasara.